Kaina da mu baki ɗaya da tsoron Allah da kuma tawakkali ga Allah, mu dogara ga Allah cikin komai da komai. Bawa ba shi da yadda zai yi sai abin da Allah ya yi. Duk a halin da muka samu kanmu, mu zama dai masu dogaro da Allah. Abin da kuma ake nufi da dogaro da Allah shine yarda da abin da Allah ya hukunta, da dogaron zuciyar bawa ga Allah, da kaucewa girgiza ko razana ko tsorata, matuƙar dai ana ganin da Allah. Kuma duk bala'i kowane iri ne, mumini Allah Tabaraka wa Ta'ala, matuƙar an dogara da shi, an kama kafa da annabinsa, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mu samu yaƙinin cewar wannan bala'in sunansa babu. Don matuƙar an kama kafa da Annabi, Allah yana kawo da duk bala'i. Saboda haka mun ji dai ayoyi na Alƙur'ani, mun ji hadisan Manzon Allah, mun ji maganganun manya-manyan bayin Allah magabata irin su Abdullahi Dan Abbas akan maganar dogaro da Allah. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka mu dogara da Allah. Kuma yana daga cikin abin da ya zama wajibi gare mu a halin da muke ciki a yanzu, mu dogara da Allah, mu tsaya mu yi ta addu'a, kuma mu yi ta kamun kafa da Manzon Allah. Addu'a kamar yadda aka sani, za ka ji wasu suna ta addu'a, ana ta faɗa, ana ta faɗin darajoji ko kuma wato sifofi na Allah, ana kamun ana neman Allah ya yi, Allah ka yi mana don girmanka, don ƙudurarka, don ɗaukakarka, don sunayenka. To ko shi Allah ji yake, amma me za a faɗa ya faɗa wa Allah ya yi? Sai mun haɗa don annabinka Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin da shi ne, dan shi ne, saboda shi ne yake yi. To saboda haka halin da muke ciki a duniya na wannan annoba ta COVID-19, gashi mun shigo ma 20 tare da ita. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu ta addu'a, mu ta addu'a, mu ta kamun kafa da Manzon Allah. Duk abin da za ka gaya wa Allah, in baka haɗa shi da Annabi ba, wallahi sunan abin zero. Mi ta gaya wa Allah, Allah ya ɗauke mana wannan musiba don albarkacin Manzon Allah. Allah ya yaye COVID-19 don ƙadarin Annabi a wajen Allah. A duniya baki ɗaya, Allah ka sa kwana kaɗan abin ya zama tarihi.
Amin.
Yadda ta fuskanto Najeriya, Allah ya juyar da ita.
Amin.
Allah ya daga wannan bayan ya kiyaye duk duniya, kuma ya kiyaye garinmu Kano don albarka Annabi. Kuma mu shagala da addu'a da zikiri da salati ga Manzon Allah. Ba ruwanka da damuwa da mai cewa ƙarya ne babu COVID-19, ba ruwanka da mai cewa akwai COVID-19, ba ruwanka da mai girmamawa da faɗaɗa abun inda bai kai ba a kai shi, a ƙara nambobi da sauransu. Duka Allah kawai ya yaye mana. Wannan shine babban abin da ya zama wajibinmu, mu yi tawassuli da Annabi, kuma Annabi muna kamun kafa da shi, kuma shi an gama, kuma albarkacin Annabi Allah zai yaye mana hali da muke ciki duka. Roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana ɗauki. Huɗuba ta biyu kuma, yan uwa, an ji magana ce akan mu tsaya mu yi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa musamman muna yin ban kwana da shi, watan albarka, wata wanda yake sa zukata kewa. In Ramadana ya tafi, yanayi ya canja, in ya dawo, yanayi ya canja. To canjin da muke ciki na wannan wata na jin daɗi da farin ciki da yammaci da dare da safiya, duk da canji da rana, to wannan canjin zai kauce. Saboda haka muna ban kwana, muna bai bai da Ramadana, muna yi masa ma'assalama, ahlan wa sahlan billazi qadima. Ramadana yadda zai tafi ya shuɗe, Allah ya dawo mana da shi, ya same mu muna raye cikin lafiya da imani da yalwa da wadata, muna masu tatas-tas ɗin zuciya don albarkacin Manzon Allah. Idan ya dawo mana shekara mai zuwa, wata shekara ta ma ya dawo mana, ya dawo mana. Allah ya raya mu rayuwa mai kyau don albarkacin Annabi.
Amma mu kwana da sani da niyya da cewar abin da muka tsaya muka yi a ciki na koyi da Annabi da ibada da kyawawan halaye, wanda aka yi faɗa da shi aka shirya, wanda ba a zumunci aka yi zumunci, aka yi hidima, aka yi kyauta, aka yi ciyarwa, aka yi wannan, aka yi wannan, aka yi wannan, aka yi wannan, duk na alkhairi, abin da zukatan 'yan uwa da bayi ya yi daɗi. Don Allah, don Annabi, mu daɗa ci gaba da haka, kar mu bari, don koyinmu da Manzon Allah. Annabi bai taɓa yin ƙasa ya bar wani abu na ibada ba a rayuwarsa har ya cika shekara 63. Kullum Annabi ƙaruwa yake, ƙarawa yake. Haka ya kamata mu koyi, 'yan uwa. Kada mu zamanto Ramadana ya fita, nauyin bacci ya dawo, yawo ya dawo, hira ta dawo, zaman dandali, duka wannan mu bar shi. Mu zamanto cikakkun bayin Allah waɗanda muke yi don Allah ba don Ramadana ba, don mu ba bayin Ramadana ba ne. Da Ramadana da mu duka bayin Allah ne. Saboda haka mu tsaya mu yi nemi yardar Allah, mu dawwama akan ibada. Kuma mun ji Annabi ya gaya mana mafi soyuwar ibadu ko aiki duka gurin Allah wanda aka dawwama ana yinsa. Saboda haka muna fatan Allah ya arzuta mu haka, Allah ya ƙawata mana ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nisanta mu da ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in shaiɗan waɗanda suke miyagu, marasa kyau, wanda suke janyo damuwa su kawo hautsini. Allah ka kiyaye. Kuma a ƙarshe muna jan hankalin 'yan uwa, duk abin da aka ce a kiyaye, a kiyaye na wannan annoba. Abin da aka ce mu yi zai zamanto kangiya ko rigakafi, to mu yi. Mun san dai mun gama yin babban ko muna yin babban shine addu'a. A ce a wanke hannu, a yi abin da ya kamata, duk dai a yi a tsare, kuma kar a zauna a cunkusu, a rarrabu kamar yadda aka yi zaman masallacin nan haka. To duk inda mutum Allah ya sa ya je, to a dinga wa wannan ba. A'a, abin da masana akan harkar suka hanga suka ce mi shi za mu yi domin me? Domin mu samu tsira, mu samu kuma wato ainihin kaucewar bala'i da annoban nan. Allah ya kawar mana da ita domin albarkacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu tsoraci Allah. Abubuwa da yawa da suka faru ya ishe mu. Mun ga abin da a Kano bana irin mace-macen da aka yi. Mun rasa 'yan uwa, mun rasa masoya, maza da mata, an rasa da yawa. Idan Allah yana abu, bawa sai kallo. Wallahu fit taqdiri wal abdu fit tadbiri. Bawa dabara muka iya dabara, amma kaddara a yi azartar sai Allah. Yadda aka yi ta mace-mace, da dabara tana iya janyowa a fasa a kawar da, sai mu yi dabaru mu hana mutuwa. Amma muna ji muna gani makabartanmu suka yi ta cika. Sai dai addu'a muka ta tayi, kuma muka ga Allah ya amsa mana, an samu sauƙi. Allah kuma ka yaye, Allah ka kiyaye dan albarkacin Annabi. Muna roƙon Allah, wanda suka gabata a cikin wannan annoba ta rashe-rashen da aka yi mana a Kano, Allah ya ƙara musu rahama. Dukkaninsu suna aljanna. Duk wanda ya mutu cikin watan Ramadana ya yi shahada. Ko da komai mutum ajalinsa ya zo a Ramadana, to shahada ce. Allah yana karɓar shahidai, ballantana kuma wannan lokacin da aka yi ta mace-macen annoba, wanda duk ya mutu a wannan lokaci, to shi ma shahada ce. To duk wanda suka tafi, Allah ya tabbatar musu da shahadarsu. Mu ma Allah ka ba mu ladan shahada, amma ba don mun tafi ba, don albarkacin Manzon Allah.